Ibrahim ka haɗa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na bakwai a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1444 insha Allah. Muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya mana baiwa da karanta shi daidai da fassara shi daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi gafara da rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala dukkan bukatunmu a ɗaiɗaikunmu Allah ta'ala ya biya mana. Dukkan sharri da muke neman kariya Allah ta'ala ya kare mu. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗa dukkan fitina da sharri gare ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma albarkaci zuriyarmu gaba ɗaya. Jiya mun tsaya a cikin Suratu Ali Imrana daidai kan aya ta 80 da nawa? 88. Yau da ikon Allah za mu tashi akan 89 kenan ko? To gabanin nan in akwai tambayoyi masu ma'ana, Malam Ibrahim, sai ku kawo ko? Duka tambaya uku na mutum ɗaya ne? Duka. Lallai wannan ɗan gata ne Malam Ibrahim. Wanda ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina fatan malam yana lafiya. Insha Allah lafiya, insha Allah, insha Allah. Allah ya kara mana lafiya da imani insha Allah. Ya ce don Allah malam, in muna neman alfarmar malam ya rage lokacin karatu zuwa 4:30 a tashi 5:30 saboda masu zuwa daga Suleja daidai Gwagwalada da sauransu. Wato kun goyi bayansa kenan ko? To ni kuma na hau kujerar naƙiya za a yi. Na'am? A ƙara minti 20? Ta baya kenan ko ta gaba? Ko ta gaba. Ina ji kai anan kake buɗe baki. Shi na kamo tasha sannan ji dan buɗe bakin Annur ne shi. Shi ya ce a ƙara ma gaba. To kaga na samu dalilin rashin yadda da naku. A bil hakika kamar yadda na gaya muku ko aka sani, dan delay din da ake jinkiri ba a farawa sai wajen 5:40, a 4:40 zuwa 5 a tashi mintuna kaɗan zuwa 6 ko ƙarfe 6, ba wai a haka na so ba, larura ne. Ina ma'aikacin gwamnati ne, ina aiki, kuma wannan tafsirin shine shekara na 8 da nake yi. In banda shekaran farko da na yi a wannan masallacin kenan shekara 8.
In banda na farko da na yi ina malami a Jami'ar Musulunci ta Madina, na zo na yi tafsirin na koma bayan sallah, duka shekaru 7 ɗin nan ina yin su ne a matsayin ma'aikaci a Najeriya. Na biyu, a duk kwanakin da muke tafsiri ban taɓa samun hutun kwana ɗaya ba. Don haka kullum sai na je ni wajen aiki. Wani lokaci zan fita da safe, da ƙyar nake samu, da ƙuƙutawa nake samu na fito da in tafi wajen tafsirin a yi tafsirin. Ban taɓa samun hutun rana ɗaya ba a shekara 7, in ban da Asabar ko Lahadi, wanda kuma Asabar da Lahadin tafsirin biyu ne, akwai kuma na mata da ake yi, ko in ce na maza da mata da Turanci. Kaga kenan ai larura ne ya faru. Yanzu zan ba da misali a yau. Yau kaɗai a babin misali, na fita a gida na 8 da 'yan kai, akwai meeting na Federal Executive Council da zan halatta. Na je ni na yi shirye-shirye, zuwa ƙarfe 9 da 'yan kai ina wurin meeting. An fara meeting, zuwa kammala meeting, zuwa briefing na media, ina da memo biyu da na gabatar. Ban bar wurin ba har ƙarfe 3 da 'yan kai. Tun da safe ina wurin. Kuma a wannan lokacin gaba ɗaya babu sakan 60, minti 1 na hutawa. The only time da na samu shine kawai aka fito aka yi sallah, da idar da sallah ina ji ban sami minti 1 bayan ta na koma ciki. Tukunna kuma kaga yanzu gani a nan wurin. Kuma ba wai meeting din ne kadai ba, jiya takardun da aka bayar na meeting din yau ina kan bita su, ina bibiya tun ƙarfe 10 na dare, ban kwanta ba sai ƙarfe 3 na dare. Sannan da na kwanta 3, 4 da 'yan kaɗan na tashi, ban koma ba sai bayan asuba. Na ƙara bacci daga ƙarfe 7 da kaɗan zuwa 8 da 'yan mintuna kaɗan. Shine kawai abin da na yi har yanzu na zo nan wurin. Kuma tun da garin ya waye, tun da aka yi na tashi zuwa yanzu, wallahi al'azim ban samu sakan ba, minti ba, sakan 5 don na huta ba. Sannan kuma za a je a yi aiki a dawo in na yi tafsirin. Sannan tun da aka shiga Ramadana babu ranar da bana limancin tarawihi. Kuma in aka shiga kuma kwanaki 10 na ƙarshe, in dai ina ƙasar, to kuma kullum zan yi limancin tahajjud. To kaga ai ba wai a haka na so ba. Yawanci tashi muna tashi 4:30 a ofis mafiya yawa. To dole ka dan ba da lokacin ka tashi 4:30, in daga ofis ka taho kai tsaye, to kaga kana buƙatar minti 20 ka iso inda za ka yi karatu. Don ba kullum kake da yaƙinin za ka tashi gabanin wannan lokacin ko ka samu dama ba. So ba haka na so ba, inda so na ne ba na aiki, maybe da a nan zan yi la'asar, an yi la'asar sai a fara. Lokacin da nake tafsiri da yamma a jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa University, ai a nan nake yin sallata ta la'asar da yamma muke yi, saboda a dare ina tafsiri a Masjidul Qur'an. To a nan za a yi daga an yi kawai idan da sallah minti 10, minti 15 an shirya kawai sai a fara. To a nan kuma yanayin ba haka ba ne, akwai amanar aiki da wajibi a kiyaye ta, sannan kuma akwai haƙƙi na Allah, shine uwa uba a isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma. So ƙoƙari ake haɗa duka guda biyu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A duk da haka zan duba yiwa in zai yi a ɗan riƙa farawa ko da 4:45, in an yi latti 4:50 daidai a fara. Don haka arama sai ya ƙoƙari ya zama 4 da minti 40 dai shi ya iso nan wurin. Insha Allah ina zuwa sai a fara. So don haka duk mai zuwa a tabbatar dai 4:45 ya maka a nan. Na tabbatar da cewa cikin garin Abuja ya cika da yawa yanzu. Dan nan a cikin anguwa ɗaya lokaci tafiyar minti 3 sai da ke ka minti 10. Na fahimci haka, amma mu sani zaman da muke ibada ne, jinkirin da ake samu da wahalhalun duka ibada ne. Insha Allahu ta'ala idan ya wuce din azumin ma zai zo ya wuce wata rana, ai wata rana ma za a yi azumin da babu mu a cikinsa gaba ɗaya, mu din ma ba ma nan za a yi azumin. Wata ran ni Isa bana nan, wata ran shi aran ma baya nan. To kaga ai magana ta kare, kuma akwai ran da ba ku nan. Allah ya samu wanye lafiya. To sai a sha abun a yadda ya zo, a sha shi a haka ko? An fahimce ni ko? Kuma an karɓi uzuri na ko? To Allah ya karɓi uzurinmu gaba ɗaya. Na biyu, wannan ya ce, malam, menene matsayin sallah a cikin ɗakin Ka'aba a cikin addini? Na ga sai wane da wane ana iya buɗe musu Ka'aba su shiga su yi sallah. Sallah a cikin ɗakin Ka'aba a magana mafi inganci halal ne. Akwai littafin Almughni na Ibnu Qudama a mujalladi na farko, volume na farko, namba na 406, ya yi magana akan cewa Yin sallan nafila a cikin ɗakin Ka'aba halal ne. Sai dai a fahimtarsa ba a sallan farilla a cikin Ka'aba. Dalilin halascin nafilan saboda fiyayyen halitta yayi, amma bai yi farilla a ciki ba. Sai ya ce ba za a yi farilla a ciki ba, dogaro da aya ta Allah subhanahu wataala da ke cewa wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, cikin Suratul Baqara kenan, aya ta 149. Sai ya ce kaga ta ko ina ka fito ka fiskanci ina? Masjidil Haram. Wa haythu ma kuntum, ta ko ina kuke, fawallu wujuhakum shatara, ku fiskantar da fiskokinku ga wurin. Sai ya ce wanda zai azhar in ya shiga cikin Ka'aba, ta ya za a yi fuskanci Ka'aban ya yi sallah? Saboda ita ake fuskanta, sai ka shiga cikinta. Sai ya ce cikinta baya halatta a yi sallah, a hau kanta ma a yi sallah baya halatta, amma a cikinta ana yin na nafila. Dalilin cewa ana yin na nafila, akwai hadisi muttafaqun alaihi. Imamul Bukhari rahimahullah kawo hadisin a hadisi na 505, riwaya ce ta Abdullahi bin Umar radiyallahu an, da yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Usama da Bilal ibn Rabah da kuma Uthman bin Talha radiyallahu anhum. Fiyayyen halitta ya ɗauke sun shiga cikin Ka'aba da shi da su su uku. Suna shiga sai suka kulle shi, ba a shiga da shi ba kuma bai shiga ba. Da suka shiga, bayan wani lokaci mai ɗan tsawo sai suka fito. Suna fitowa, Abdullahi Ibn Umar saboda kwaɗayinsa na son sunna radiyallahu an, sai da gaggawa ya confronting Bilal ibn Rabah radiyallahu an. Sai ya ce wa Bilal, "Ha, manzo Allah shiga da kuka cikin Ka'aba ko uku?" Ya ce eh. Don Allah me aka yi a ciki ne? Ba wai bincike fa na gulma ba ne, sahabbai ba sa wannan, bincike ne na neman ilimi. Ya ce muna shiga cikin Ka'aban sai muka samu akwai pillars. Me za a ce kenan da Hausa? Ginshiƙai guda shida. Jazakumullahu khairan. Akwai ginshiƙai ko tsarnu ko wani abin da ya kama da haka guda shida. Ya ce muna shiga sai ya wuce gaba ya yi mana sallah. Yana sallan ya saka ginshiƙai guda biyu a hannunsa na hagu, ɗaya a hannunsa na dama, guda uku a bayansa. Sai ya yi sallah na fila raka'a biyu. Muna tare da shi. Bayan lokaci sai ya buɗe shi ne sai muka fito. To da wannan malamai suka tabbatar da cewa a shiga ciki a yi nafila wannan abu ne mai daraja. Kaga fiyayyen halitta ba kowa ya buɗe wa sanda ya zaɓi wasu daga ciki a wannan karan ya shiga da su tukunna aka yi sallah, duk da kwaɗayin sunna na Ibnu Umar radiyallahu anhu ce a lokacin shi ya ga an shiga ne ba a matayi ba. Su kuma sahabbai ba sa shishigi, ba su tsaya magana ba. Kana iya samu a wasu nasosi kuma wani ya shiga a wani lokaci ya, saboda yau in rabanka bai tsaga ba, gobe rabanka na iya me yana iya tsagawa. Kula ga wannan, ya halatta a shiga ciki a yi sallah. Sannan wajen Hijir, Hijir shi ma a magana mafi inganci yana cikin ɗakin Ka'aba. Sai dai sunan da ake cewa Hijir Ismail kawai suna ne da aka raɗa masa, amma bai tabbata cewa Ismail ibnu Ibrahim alaihi salatu wassalam ne yayi wannan ba. Kawai Hijir Ismail suna ne, amma a magana mafi inganci shiga wurin a yi sallah shi ma in aka yi shi ya zama kamar ka shiga cikin ɗakin Ka'aba ne ka yi, don asalinsa a cikin Ka'aba ɗin yake. A lokacin gini ne fiyayyen halitta da aka gina shi a haka, har na Aisha ke kalubalanta fiyayyen halitta ce a bashi a haka saboda kada a jarabi imanin wasu. So kula ga wannan, Ibnu Qudama alaihi rahmatullah ya ce ya halatta a shiga cikin Ka'aba a yi sallar nafila. Waɗanda suke da fahimtar har farilla ana iya yi su ne Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihima. Su biyu suna da fahimtar ko farilla aka yi yayi, amma magana mafi inganci nafila ne ya tabbata fiyayyen halitta yayi a ciki, amma ɗora farilla kuma wannan kiyasi ne, ba wai ya tabbata a nassin Ƙur'ani ko hadisi babbal, kawai ijtihadin su ne. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba: Malam, menene matsayin rantsuwa da Alƙur'ani? Don na ga ko hauka mutum ya yi sai a ce ya taɓa rantsewa da Ƙur'ani ne. Shin akwai bambancin rantsuwa ne na wallahi da na Ƙur'ani? Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin Majmu'un Fatawa nasa, mujalladin farko da na biyu, yayi covering matsaloli na aƙida ne. A mujalladi na biyu a shafi na 219 220 har da farkon 221, iya da fahimtan cewa rantsuwa da ƙur'ani halal ne. Ka rantse da ƙur'ani, in ka rantse halal ne. Ka ce na rantse da ƙur'ani. Ya ce saboda me? Saboda ƙur'ani siffa ce ta Allah. Malamai suna kafa hujja cewa a rantse da Allah ko da sunayen Allah ko da siffofin Allah ya halatta. Ka rantse da Allah ko da Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus, ko wanne kai yayi. Sannan in ka rantse da siffa ta Allah shi ma yayi, don Qur'ani kalamullah ne. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana, cikin Suratul Tauba farkon aya ta 6. Kaga hatta yasma'a kalam Allah, kalamullah ya zama Qur'ani ake nufi. To shikenan, tunda maganar Allah ne, to maganar Allah siffarsa ne. To babu kokonto ya halatta a rantse da siffar Allah. Har Ibnu Uthaymin rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa din, juz'i na 2, shafi na 220, yake ƙara cewa min babil misal, in kace a rantsuwar ka kace wa qudratillah, wa qudratillah, kaga jarri din saboda wawul qasam ne, yayi. In kace wa izzatillah, yayi. Ka rantse da buwayar Allah ko da ƙudurar Allah, duka wannan yayi. Mafhum? Tayyib. Da haka a fahimtar sa halal ne a rantse. Sai dai Bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 23, namba na 85, iya cewa kuma in za ka rantse da ƙur'ani, kar ka yi rantsuwa da surar ƙur'ani na takardar da ke hannunka. Yanzu ai wannan takardar ba ita ce ƙur'ani ba. Yanzu wannan ai ba shine ƙur'anin ba. Menene ƙur'anin? Wannan rubutun shine ƙur'ani. So kar ka yi rantsuwa da ita takaddar kake rantsewa ko da bangon, a'a, da rubutun kake, wanda ya fara da Bismillahi rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya kare da minal jinnati wan nasi. To wannan shine siffar Allah ɗin, ba wai takaddan nan da take hannuna fara ba, ba wannan bulu bangon da ke hannuna ba. So da haka in za a rantse, kar a yi kuskuren rantsewa da ita takaddar ko da bangon, sai dai da asalin rubutun, shine siffar Allah. Don haka don rantsuwa da wani Allah ya zama ba sunansa ba, ba siffarsa ba, wannan yana iya kaiwa ga shirka ko abin da ya kama da haka. Dogaro da hadithin da man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashrak, wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka ko kuma yayi kafirci. Hadithin iya cikin Sunan na Imam Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 1535, cewa duk wanda zai rantse sai dai ya rantse da Allah. Kaga in wannan ka riƙe shi kake tunanin shine Qur'anin ba rubutun ba, to kana rantsewa da takaddan ne da bangon, alhali kuma manufar rantsuwar shine rubutun da ke ciki. So da haka sai mu kiyaye wannan. Yin rantsuwa da wani Allah hatsari ne wanda yake mai girma. A wannan fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alai a mujalladi na 23, namba na 85, ƙara cewa a ƙarare ce, don haka alƙasan bil Qur'an ja'izun, rantsewa da Ƙur'ani, shi rubutun Ƙur'ani shine maganar Allah da daga basmala zuwa alhamdu zuwa min aljannati wan nas, ya ce wannan halal ne, babu saɓani akan haka. Wallahu ta'ala a'lam. A bari midiyan ya ƙara taruwa mana, Malam Ibrahim, ko yaya? Bismillah. To yana sanar da ni cewa an samu ƙari na midiya da ɗaukan nauyin tafsiri. An samu Aso TV Abuja daga 1 zuwa 2 na rana, da Aso Radio Abuja daga 11 zuwa 12 na rana, da kuma 10 zuwa 11 na safe, a'a, 11 zuwa 12 na dare, da kuma 10 zuwa 11 maimaici, da Jalla Radio Kano daga 10 zuwa 11 na rana, shi kuma wanda suka ɗauki nauyi Professor MB Abubakar, sai kuma na Kano ɗin Alhaji Ahmad Adhama. Allah ya biya su da gidan aljanna insha Allah. Za mu tashi a darasi na bakwai a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala, daidai kan aya ta 89. Jiya mun yi karatu akan ta 86 da 7 da 8. Jiya mun yi har ayoyi guda uku, alhamdulillah.
Allah ya sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Za mu tashi akan ta 89 ke da alaka da kuma 86 zuwa da 8 din. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم، لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا، فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Jazakumullahu khaira. Illal ladhina tabu, sai dai banda waɗanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan wancan kafirci da suka yi a baya, wa aslahu, suka kuma gyara ayyukansu, suka kuma gyara na mutane, fa inna Allaha, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙai ne. Wannan aya tana da alaƙa da ayoyi na baya 86 da 7 da 8 a cikin Ali Imrana. Kamar yadda na faɗa a karatu na jiya, a taƙaice zan maimaita cewa Allah ta'ala mana bayanin matakai ne na tuba na mutane guda uku da dukkaninsu sun kafurcewa Allah. Na farkon shi yake da ɗan dama-dama, amma na biyu da na uku kuma al'amarin har a lahira babu kyau. Na farkon su ne jama'a da suka kafurcewa Allah, daga baya suna cikin halin lafiya da aminci da nutsuwa, sai suka tuba, suka koma zuwa ga Allah, suka zama musulmai bayan Allah na ƙwarai. To wannan su ne Allah ya mana maganar su a 86 da 7 da 8, akan tuba su ne wannan na 89. Sai kuma na gaba da za mu samu su ne waɗanda suka kafurcewa Allah, sun san musuluncin ma gaskiya ne, suka ƙi yarda da shi, suka ci gaba da kafurci, sanda suka bari har lokacin da za su mutu, sai suka yi niyyar yi wa Allah wayo a irin dabara karkatacciya tasu, sai suka ce bari mu tuba zuwa ga Allah. To a nan ƙur'ani ya ce ko sun tuba, Allah ta'ala baya buƙatan tubarsu. Sai na uku, wanda su sun kafurcewa Allah amma har suka mutu ba su ma taɓa yunkurin su tuba ba. Su kuma idan suka je lahira ba a cewa ba a karɓan tubansu don daman ba su tuba ba. Me ake musu shine ba a karɓan fansansu. Ko da sun ce za su ba da fansa don su kwaci kawunansu daga wuta, Allah ta'ala ba zai karɓi fansansu ba. Don me? Saboda daman su ba su tuba, kuma a lahira an je ba za a karɓi wannan fansa ɗin ba. So a cikin waɗannan guda uku, idan muna karantar da addini, muna da'awa, burinmu shine dukkan wanda bai gane musulunci bai zama a cikin category na farko, wanda zai fahimci gaskiyar ya amshe ta. Shi yasa a wurin karantar da addini sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, sai an ji a yi kaman ba a ji ba, sai an gani a yi kaman ba a gani ba. Shi yasa hikimatu da'i ilal islam na da tasiri wajen kiran mutane zuwa ga addini kuma su fahimci addini. Da za a ga fiyayyen halitta yana kwatanta hikimomi kala-kala na kira ga addini. Ka duba dai mutumin da ya zo masallaci ya fitsari gaba gare shi, sahabbai za su dake shi, ya ce ku rabu da shi. Ya kammala fitsarin tukunne ya kira shi, ya ja hankalinsa, ya ce ka gama? Ya ce eh. Ya ce to wannan fa masallaci ne, ba wurin fitsari ba ne, nan sallah ake da karanta Ƙur'ani da abin da ya kama da haka. Ai da ya fita da kansa ya dawo ya ce Allahumma arhamni ma'a Muhammad wala tarham ma'ana ahad.
Ya musulunta bayan ne ya ce, "Allah, da ni da Muhammadu ka mana rahama, bayan mu biyu Allah kar ka kowa rahama." Ko babarsa bai tuna ta ba a ciki. Amma inda fiyayyen halitta ya bar sahabbai sun dake shi, da zai zo ya gane addinin? Ba zai iya fahimta ba. Shi yasa dole lokacin karantar da addini na mai juriya ne. In ba ka da haƙuri, wai komai aka faɗa sai ka ba da amsa, to ba za ka yi karantarwa ya tasiri ba. Ba komai ne ka ba da amsa ba. Idan kana yi, ya zama addinin shine a gabanka. Daga ciki shine mutuncinka, sai ka sadaukar da shi gaba ɗaya, bai dame ka ba. In dai addini ya karu, babu komai. Amma ba zai ka ce kana karantar da addini ba kuma kare mutuncinka da darajarka shine a gabanka, wannan ba zai iya yiwuwa ba. Addinin in zaka masa hidima, to ka haƙura da darajarka. Mai zaga ya zaga ya more, mai kazafi ya yi kazafi ya more. Kai dai damuwarka menene? Allah. Saboda ka kuma gane cewa fa duk duniya ɗan adam babu wanda dalilin iya zagi ko bakar magana ko cin mutunci zai iya rage maka rahama a wurin Allah. Babu wanda zai rage maka daraja a wurin Allah, ko a duniya ba mai iya yi. In yau duk duniya ta zage ka amma Allah ya yarda da kai, wallahi wannan ba zai rage darajar ka ba a duniyar ma, balle a lahira. Wani mutum ya zo gaban fiyayyen halitta, an shaide shi da iya bakar magana, ya ce wa manzon Allah, "Inna madihi zainun wa zammi shaimun." Wa zammi shaimun, na'am. Ya ce wa manzon Allah, in na yabi mutum iya ɗaukakuwa, za ka ga ana son sa saboda na yabe shi. In na aibata mutum na sa shi a gaba, to duk duniya sai ta ƙi shi. Manzon Allah ya ce, "Zaka lillah." Annabi ya ce, "Dakata, wannan ba siffar ka ba ne, siffar Allah ne. Allah ne kadai zai ce ya yi fushi da kai ka kaskanta duniya da lahira. Allah ne kadai zai zama iya tare da kai duniya da lahira ka ɗaukaka, babu ɗan adam da ya isa. So shi yasa idan kana kasan ɗan adam ko me yayi, ba abin da zai iya yi. Don haka sai ka sadaukar da harkarka zuwa ga Allah don addini ya ci gaba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka Allah ya ce, ya kira cewa khalidina fiha, za su dawwama a cikin wuta, la yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sawwaka musu azaba ba, wala hum yunzaruna, sannan baya ga haka ba za a musu jinkiri ko kaɗan ba. Sai Allah ta'ala ya ce illal ladhina tabu. Kaga illa a wurin malaman nahau menene? Harful istithna, na daga cikin huruful istithna, wato togewa. Togewa, kana magana ne sai ka ce dukkan mutanen masallaci sun zo amma banda Dr. Kabiru Kabo, shi ya zo a latti. Misali da na yi misalin, ka fahimta da kyau ko? Yawwa, to kaga a nan shine istithna'i. Kowa ya zo on time, shi ya zo daga baya da shi da tawagarsa ko? To shi ake cewa istithna'i, ka toge. A ka'ida na istithna'i idan ana yin sa, ka'ida shine al-mustasna min juz'un min al-mustasna. Abin da ka toge din dole zama daman iya cikin abin da aka toge daga gare shi. Duk mutanen masallaci sun zo amma dakta bai zo da wuri ba, shi yayi latti da jama'arsa. Kaga shi din ma iya cikin mutanen masallaci, kuma iya cikin me? Shugabannin masallaci. Kaje yana kuɓutar da kansa, wai yana tare da contractor kammala masallaci. Ai ba zargin ka muka yi ba, DG, misali aka yi. To uzurinka an karɓa. So kaga wannan babu damuwa. Wannan shi ake cewa shi da aka toge iya ciki, shi ake cewa al-istithna al-muttasil. Shine ka toge wani abu daman iya cikin sauran. Duka alarammomi sun yi waya amma wane bai samu ba, to kaga wane shi ma aramma ne, to yana ciki. Amma a Larabci, saboda iyawa, ana iya toge abin da baya ciki. Misali, kaga illa iblisa aba da ya maimaitu a Ƙur'ani ayoyi da dama, ba lokacin kawa misali nake yi. Kaga illa iblisa aba, da daman malaman Ƙur'ani suna ga Iblis daman bai cikin me? Bai cikin mala'iku. Suna ga istithna ne. To ya zama istisna munqati, shine ka toge abin da daman baya ciki. Dukkan masu jin tafsiri sun zo amma jaki fa bai zo ba yau. Ai daman jaki baya jin tafsiri. To sai ka toge abin da shi baya ciki. Kaga in ka toge Dr. Kabiru, ya zama istithna muttasil, dan daman shi iya cikin mutane ko masu zuwa tafsiri. Amma in ka toge jaki, daman baya ciki, to sai a ce istithna munqati. So illal ladhina tabu, sai waɗanda suka tuba. Yanzu wani istithna'i ne a nan? Muttasil, muttasil. Ai a cikin na farkon ne, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin ulaika Anna alaihim la'anatallahi wal mala'ika wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azabu wa la hum yunzaruna. To ai ajali bai zo musu ba, sai suka yi illal ladina tabu. To kaga a nan sai suka tuba. To shi yasa jama'ar da suke tuba yau da gobe ake musu da'awa sun shiga cikin wannan babi, illal ladina tabu. To shi yasa kana tuba shine ka yanto kanka daga wuta da aka ce khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azabu wala hum yunzaruna. Kana shiga illal ladina tabu kuma ka shiga rahamar Allah. Shi yasa ka'ida al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana kankara duk abin da ya rigaye shi. Yau kana shiga musulunci take automatically duk zunubanka na bayan Allah ya yafe maka. Shigan nan ya wanke ka gaba ɗaya. Illal ladina tabu wa aslahu, ko illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu, wanda suka tuba bayan wannan, kaga ai bayan sun yi kafircin ne. Min ba'da zalika ishara ne ilal kufur. Sannan wa aslahu, sai suka gyara, daga sulhu ne. Malamai suka ce a ka'ida in akwai waɗanda ka karantar da su kafircin, wa aslahu, dole sai ka je kuma ka fahimtar da su ce abin da da na koya muku nan bata ne, kazan nan shirka ne, tukunna sai ka dawo. Ba wai kai kaɗai ne yanzu haƙƙin yake kanka ba, waɗanda ka koya musu wancan shaidana ɗin sai ka je ka warware. Kuma idan Allah ya nufe su da shiriya su bi ka, in bai nufa ba ka samu wasu su biyo ka, wasu su ki bi. Amma a wurin Allah ka kuɓuta, don aikinka a wurin Allah shine isar da sako ɗin, ba shiriya ba. Shiriyar nan Allah ne kaɗai ya mallake ta. Shine illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sannan sai suka gyara, gyarawan suka gyara tsakaninsu da Allah, suka gyara waɗanda suka karantar da su waccar barna ɗin. In shirka kake yi ko bid'a ko tsafi ko bokanci, in akwai wanda suka koya a wurinka, ran da ka tuba ka gyara sai ka nemo su ka ce kaza fa da in koya muku nan bata ne, sai ka gyara musu, su ma su zo su zame su shiga shiriya. Amma ba wai kai kadai ya isa ba, su ma sai ka faɗa. Akalla ko ka tura musu takarda, ko ka kira su a waya, ko ka je wajensu, ko kuma ka sanar gwargwado ka ce jama'a kaza da in faɗa, sai ka warware. Shi yasa ko a da'awa ake, idan mai karantarwa ya karantar da wani abu yana ga barna ne, a kuskure ya karantar da shirka a matsayin musulunci, ko ya karantar da bid'a a matsayin musulunci, ko ya karantar da ma'asiya a matsayin musulunci, ya shiga illal ladina tabu min ba'd zalika wa aslahu. Sai ka dawo wurin, ko in aka samu gaban karatu, ko musamman ko a cikin darasi, ka ce fatawa kaza fa mun canja ta, kuskure ne, ya bayyana gare mu ba daidai ba ne, sai a dawo kan abin da yake daidai. Shine wa aslahu. Ita tuba muhimmi al'amari ne. Musulmi iya tuba daga zunubansa, wanda ba musulmi ba iya tuba ya shiga addinin musulunci. Ba ta keɓantuwa a kan iya wanda ba musulmi ba, hatta mu musulmai mukan yi kuskure. Duk ɗan adam a duniya da yake bayan ƙasa babu wanda baya yin laifin da ya dace tuba zuwa ga Allah. Ni ina yin kurakure a wurin Allah, ya zama wajibi in tuba. Aran ma yana kurakure a wurin Allah, ya zama wajibi ya tuba. Dukkan ku masu sauraro na a masallaci ko a kafofin sadarwa, dukkaninku kuna kuskure kamar yadda ni nake, aran ma yana yi. Wajibi kullum a matsayinmu na musulmai mu tabbatar muna tuba. Manufar musulmi a bayan ƙasa shine ya zama gare ka shekaran jiyanka, jiyanka tafi shekaran jiyanka kyau, yau ɗinka tafi jiyanka kyau, gobe kuma za ta fi yau ɗinka kyau, jibi kuma tafi gobe kyau. Saboda ka'ida kwanakin suna tafiya, kana ƙara kusa da ajalinka, kusa da kabarinka. So alaƙarka da Allah so ake aga take gyaruwa, ya zama ayyukanka na alkhairi suna ƙaruwa, kurakuran ba zai a ce sun ƙare ba, sai dai a zama suna raguwa. Inda shaidan yau da ka kuskure, sai ka koma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta tuba na da sharuɗa guda nawa ne? To a cikin takardu namu na masabar Malikiya da malamai suka rubuta, yawanci an fi samun guda uku, in an yi tsanani a ce guda huɗu, in an tsananta a ce guda huɗu. Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari alaihi rahmatullah ya kawo, ya ce wa shuruɗu taubati menene? Annadam ala ma fata wa niyya Allah ya'udu ila dhanbin fima baqiya min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kaga misali Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya masa rahama, ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kawo uku. Amma malaman Qur'ani da Sunna suka ce ukun nan duk sun tabbata.
Amma a kansu gabanin tuba ta zama kammalalliya sai an ƙara guda biyu. Sharuɗan tuba ba sa gaza guda biyar. In ma akwai haƙƙin ɗan adam, to sai sun kai guda shida. A cikin waɗanda ya bari bai kawo ba akwai na farko, shine shin tuba ibada ce ko ba ibada ba? Ibada ce. Yau mutum yana shan giya, sai ya tuba ga Allah da ya ji wa'azi ya ce ba zai ƙara ba har abada, ya tuba, ibada ya ko ba ibada ba? Ibada ne. Malaman Ƙur'ani da sunna suka ce ai tun da tuba ibada ne, sharaɗinta baya cika sai an samu ikhlasi. Don haka sharaɗin farko na tuba shine al-ikhlasu billah, ya zama da zaka tuban Allah kaɗai kake nufi. Kaddara mace kake so ka aura, kaga ta maka, ta yi burge ka, babanta kuma dattijon arziki ne, ya mata tarbiyya, ta haddace Qur'ani, sai ka je sai ya ce a no, kai ba za a baka ba sai ka je da kaza da kaza dan ka aure da. Sai ka ce to na daina, wallahi na daina, ba zan kara ba. Tubar ta yi ko ba ta yi ba? A ka'ida ba ta yi ba. Za ka iya tuba don ya maka nasiha, amma sai dai ka tuba don Allah. Idan ka tuba don Allah, sai kuma kada ka ce na tuba don Allah, magana auren kuma ina nan dai akai ina ciki. Don wa ka tuba? Don Allah. To tuba ta man ka ce a'a, saboda ita saboda Nabila na tuba, to wallahi bai ban akwai mai suna Nabila ta yi haƙuri, misali na bayar. To wannan bai ba, dole sai ya zama tuban an yi shi da ikhlasi, don Allah ne. Saboda ayoyi da dama Allah wajabta ikhlasi a ɓangaren tuba, kuma Allah yakan kira tuba ya umurce mu da yin ikhlasi. Arama, ka nema mana misali na ikhlasi ko da ƙwaya ɗaya a Ƙur'ani da ya dace da wannan, insha Allah ta'ala akwai.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Wannan aya zai zama tana cikin Suratun Nisa, aya ta 146. Allah ta'ala ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Amma gabanin ma da wata 145, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lakum nasira. Sai ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum liman? Lillah. Ai kaga akan munafukai ake magana aya ta bayan wanda aran mai kawo ta 145, sai ce lalle munafukai suna kasan kasan wuta, ba za su samu mai taimakon su ba lahira. Sai ce illal ladina tabu, sai dai banda wanda suka tuba, wa aslahu, kaga ga nan wa aslahu, sannan wa atasamu billah, suka zo suka yi riko da igiyar Allah. Saboda munafiki ya shigo musulunci da riga ne, amma a zuciyar baya ciki. To yanzu wa atasamu billah, musulunci ya shiga zuciyarsu, suka damu da unity na Muslim umma, haduwan zukatan al'umma, ba haduwan kai ba. Haduwan kai cuwa-cuwa ne, sai dai haduwar me? Haduwan zuciya. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. So da haka abin da ake so shine haduwar zuciya, ba haduwan kai ba. In kai ya haɗu, zuciya ba ta haɗu ba, an yaudari juna. A ka'ida sai an samu haduwan zuciya musulmai suke tasiri. So kaga wa ta samu billah, sai ce wa akhlasu dinahum liman? Lillah. Wa akhlasu dinahum lillah, kaga ikhlasi, suka yi ikhlasi a addinin su don Allah. Kaga a cikin sharuɗan tuba aka kira illal ladina tabu, amma daga cikin siffar tuban akwai wa akhlasu dinahum lillah, sai sun yi ikhlasin addinin su ga Allah, ya zama sharaɗin tuba ya karbu. Yanzu a nan mun samu ƙarin sharaɗi ko ba a samu ba? Kaga an samu, kuma balma shine mafi muhimmanci, saboda in babu ikhlasi, ko ka cika sharuɗan tuban shirme ne. Ikhlasin shine muhimmi, don duk aikin da aka yi babu ikhlasi, Allah ta'ala baya karɓansa. Sharaɗin karɓan shine sai an yi da ikhlasi. Don haka jama'a, muna yi wa Allah laifi dare da rana, kar mu yaudari kanmu, babu musulmin da baya laifi. Kar ka damu da laifin wane ko laifin wance ko laifin wane. Ni da kai mu damu da alakar mu da Allah. Ina ne muka kuskure, sai mu yi ƙoƙarin gyarawa. Lokacin da kake wa mutane wa'azi, ka tuna cewa yadda suka kuskure, kai ba kana iya kuskure. Shi yasa wani mutum ya zo ya tunkari ɗaya daga cikin magabata, iya masa wa'azi, yana zaginsa da kaurara murya, sai ce masa duk imaninka kai mai wa'azi, baka kai Annabi Musa ba, baka kai Annabi Harun ba, Ya ce shi kuma mai magana duk fajircinsa bai kai Fir'auna ba. Amma duk da haka da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna ga Fir'auna, me ya ce musu? Na'am, wa qula lahu qawlan. Wannan ku za ku karanta da kanku. Ya ce kaga kai da kake wa'azin baka kai Annabi Musa da Haruna ba, shi mai laifin bai kai Fir'auna ba, amma duk da haka Allah ya ce a yi wa Fir'auna magana mai daɗi, saboda magana mai daɗi za ta sa ya fahimci gaskiya. Amma fa a lokacin Fir'auna ya ce shi Allah ne, ba fa sabon Allah ya ba, da'awa ya cewa shi Allah ne. Aka ce masa akwai Allah, ya ce in ma akwai wani, ni ne ogansa, shi wancan Allah da kuke bautawa shi yaro na ne, in ji Fir'auna. Ai shi sa kafircin yadda imani yake geji geji, wallahi kafirci ma geji geji ne. Wani mai ƙaramin kafircin in ya ji babban kafircin sai ya ce a'udhu billahi, shi da kansa shi ya san abin yayi yawa, shi da kansa sai ya nemi tsarin Allah daga babban kafircin. So da haka sharaɗin farko shine me? Ikhlasi. Illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah. Min babil misal ga ƙari, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa, ko da cikin Suratul Bayyina aya ta 5, ko kuma ga fa'budillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis, ƙarshen aya ta 2 da farkon aya ta 3 a wace sura? A Suratul Zumar. Kaga duka wannan akan ake magana, akan ikhlasi. Ku bauta wa Allah da ikhlasi. Don haka duk laifin da muka yi wa Allah, time da za mu tuba, sharaɗin farko ni ne ko aramma ko kai ko ke ko ku, mu ce don Allah za mu tuba, kar mu tuba don wata maslahar duniya. Allah muke ganin girmansa muke tuba. Sharaɗi na biyu shine wanda ya kawo na farko malam mai Akhdari, shine annadam, yin nadama. Wannan kuma akwai hadisi ma ingantacce da ya tabbatar da nadama tuba ne, wanda ya fito ƙarara ya ce annadam taubatun, annadama tuba ne. Wato ka iya cewa maganar kaman tashbihi ne baligi, kaman annadam ka taubatin ne, kaman tashbihi ne baligi. Tashbihi baligi a wurin malaman balaga shine tashbihin da aka kira mushabba da mushabbahun bihi, aka goge adatu tashbih da wajhu shabahi gaba da aka goge su, kawai aka kira al-mushabba da al-mushabba bihi. To sai aka ce kawai annadam taubatun. Waye kawo hadisin? Bari in gani ko kuna haddan hadisin. Ustaz Isa, babu ko waye ruwaito hadisin? Kar a canka sai kana da yaƙini. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi ne na 3448. Annadam taubatun, nadama tuba ne, nadama tuba ne. Wato nadama shine in kai wa Allah laifi, kai da kanka ka ji ka tsani kanka, kana da na sani. Kuma duk mai imani in yayi zunubi wallahi yana jin haka, sai kai ta regretin waye ce na yi, sai ka ji kai kanka ka tsani kanka. Wallahi imani ne, kana da wani burbudin imanin ya sa kai. Wanda ko bai da imanin bai fatina, yadda ka san jaki ko alade haka yake kwanciya yake tashi. Wato kama tuna ka saba wa Allah har ka yi da na sani, ka riƙa jin ka tsani kanka, kana regretting. Wallahi akwai imani ne a zuciyar, in babu ba a haka. Shi yasa wannan da na sanin da kake yi, ka ji ka gagara cin abinci, bacci ya gagare ka, kai kadai kana shiru ko kina shiru, to mu gode Allah in muka samu kanmu a wannan alamar zuciyar akwai imani. Wanda bai da imani baya da na sanin zunubi. Mun samu sharadi na biyu. Sharadi na uku wanne ne? Na'am, wanniyatu Allah ya uda ila zambin shine sharadi na biyu da malam mai Akhdari ya kawo. Na uku a cikin kirgen mu kenan ko, shine daura niyya ba za a ƙara komawa zuwa ga sabon Allah ba. Shine in za a tuba a yi abin da ake cewa tuba tabbatacciya, wanda in ka tuba kar ka zo kana tuba yau da niyyan gobe za ka koma zunubin. A ka'ida shine time da kake tuban ba ka da niyya a har abada na koma ciki. Inda in ka tuba da wannan niyyar, ko da shaidan ya sa gaba ka koma, to Allah zai iya yafe maka in ka cika sharuɗa. Amma kar ka yi garajin cewa kana tuba yau dan gobe ka koma ne, wannan bai yi ba. Wajibi ne ka tuba, tuba da ba niyan koma. Arama za ka ba misalin ko aya ɗaya?
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا
Damu ba, ka ajiye mun wannan, in mun je sharaɗi na huɗu sai ka kawo mun ita. Yanzu ka ɗauko mun ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Jazakumullahu khaira. Wacce nace aji ita ce sharaɗi, za mu iya kawo ta a sharaɗi na huɗu, na ga tafi dacewa. Aya ta 135 a cikin Suratu Ali Imrana. Wanda nake so yanzu kuma ya kawo misalin ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha cikin wani sura? Suratu Tahrim, aya ta 8. To ita nake buƙata, za ta fi shiga a wannan wurin. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, tubu ilallah, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan, tuba, nasuha shine tsantsa, tuba tsantsa. Wato tuba tsantsa shine at-tauba allati la ruju'a fiha ila al-ma'siyah, shine tuban da babu niyyar komawa zuwa ga sabon Allah. Wannan shine. Sai na huɗu kuma sharaɗin shine al-iqla. Take daga an ce laifi ne sai ka bashi, shine al-iqla. Wato kar ka riƙa jinkirin tuba, shine wanda malam mai Akhdari ya kada cewa me wa ayyatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Al-iqla shine ba a sa date layin na tuba, ba a sa date din tuba kamar ranar aure, ka ce yanzu sai 15 ga Ramadan in tuba, ba a haka. Lokacin da ka gane laifi ne, take a wurin ake fara tuba. Take a wurin ka yi ikhlasi din, ka yi nadaman aikin, take za ka fara su. Sannan ka ɗaura niyyar ba za ka koma ba, duka take ake yin su, ba a jinkiri. Shine shi tuba ba a sa masa rana, take ne shi. Daga katina ka yi laifin, to there and then sai ka tuba. Shine Allah ta'ala ya ce alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu. Kaga wa lam yusirru, ba su toge ba akan abin da suke. Kaga togewan shine sa date. In ka ce sai gobe, ai kaga ka toge, saboda daga nan zuwa gobe akwai wasu awoyi da zaka ci gaba da sabon Allah. To walam yusirru shine take. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ghafara Allah fastaghfaru. Me ya ce? Fastaghfaru. Ka gani, fastaghfaru iya nuna take suka tuba zuwa ga Allah din. Kuma walam yusirru, ba su yi garajen cewa sai na sha ruwa in tuba ba, take suka yi. Wannan shine sharadi na nawa kenan? Na huɗu a wurin malam mai Akhdari, Allah ya ji kansa, shine na uku, shi ya kawo na uku, mu kuma a namu yanzu na huɗu saboda ikhlasi. Sai sharadi na biyar da ake iya karawa shine mutum ya tuba a lokacin da Allah ta'ala yake karɓan tuba. Wannan kuma iya da reshe biyu, shine ka tuba gabanin ranka ya zo gargara. Idan mutum ya zo dab da mutuwa sai tuba, Allah baya karɓan tuba. A ce da gangan ka ki tuban sai za ka mutu ka tuba, bai yi ba. Sai dai in daman shiriyar ba ta zo maka ba, sai a lokacin rasuwar ne ta zo maka ka tuba, to a nan babu matsala. Amma ana magana akan wanda ya ki tuba sanda ya zo rasuwa tukunna sai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan hali din shi wannan tubansa bai yi ba. A rama za ka ba mu misali ko da ɗaya Ƙur'ani?
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Jazakumullahu khaira. Faran ma ya kawo cikin Suratul Nisa aya ta 17 da 18. Sai dai ta 18 ita muke buƙata a nan wurin, ta 17 mu haƙura mu ɗauki ta 18. Innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna Min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Kaga abun sani kadai, innamat taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Lalle abun sani kadai, tuba ga Allah ga mutanen da suka yi laifi da jahilci suka tuba an qaribin, fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Waɗannan su ne Allah yake karɓan tubansu. Kaga innamat taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin, su ne Allah ta'ala yake karɓan tubansu. Amma bayan sai ce innamat taubatu ala Allahi wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika atna lahum azaban alima. To ita ne ma muke bukatan ai. Wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, lalle babu tuba ga waɗanda suke aikata mummunan aiki, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sanda mutuwa ta zo wa ɗayansu, sai ya ce me? Qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna hum kufar, sai ya ce yanzu na tuba. Allah ta'ala baya karɓa. So da ka ara mada da ka ayoyin bai juya su ba ko? Daidai kawo ko? A ka'ida wace ce ayar farko? Innamat taubatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu kana Allahu ghafurur wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana. Ita ce aya ta biyu. So da haka muhallu shahid, wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana. In ya ce ya tuba, ita ce aya ta 18 ɗin kenan, Allah ta'ala ba zai karɓi tubansa ba. Waɗanda ake karɓan tubansu shine innamat taubatu ala Allahi lil ladina ya'maluna sayyi'ati lil ladina ya'maluna bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. To waɗannan su ake karɓan tubansu. Don haka mun samu sharaɗi na nawa? Na biyar, shine mutum ya tuba a lokacin da ake karɓan tuba ɗin. Karɓan tuban biyu ne. Karɓan tuba na farko shine gabanin ajali, shine hatta idza hadara ahadahumul mautu, to nan bai ba. Na biyu kuma shine cewa idan akwai lokacin da ake kulle ƙofar tuba, shine lokacin da duniya za ta kai ko mutum ya tuba Allah ba zai karɓa ba, kuma ko da lafiyansa kalau, shine lokacin da rana ta fara fitowa ta inda take faɗuwa, ta zo sama ta yi zafi, ta koma wurin ta faɗi. Arama, za ka yi ba mu koda misali ɗaya na cikin ayoyin da ke nuna tashin kiyama akan wannan?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في
إيمانها خيرا.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Wannan wani sura? An'am, aya ta nawa? Ɗari da, Allah ya maka albarka, haka ne, 158 daidai ne. Jazakallahu khairan. Muhallu shahid, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da sashen ayoyin Allah suka zo, sashen ayoyin Allah su ne alamatu sa'a al-kubra, manyan alamomin tashin kiyama. Idan suka bayyana, to akwai ƙofa sunanta babu tauba, daga lokacin Allah ya kulle ta. To ko mutum ya tuba a lokacin Allah ba zai karɓa ba. Daga ciki shine akwai tulu'u shamsi min maghribiha, fitowar rana ta inda take faɗuwa, ta nan za ta fito. Inna Allaha yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. In ta fito ta inda take faɗuwa, Allah ba zai karɓi tuban ba. To kaga shi ma iya cikin sharaɗin tuba shine ya zama qabla ighlaqi babi tauba, Gabannin a kulle ƙofar tuba. In na mutum ne a kashin kansa, idan ajalinsa ya zo an kulle masa ƙofa, sai dai in daman bai samu shiryar ba sai yanzu. In kuma a cikin al'umma ne, ko mun fi kowa lafiya a duniya, lokacin da rana ta fi da ke faɗuwa, duk wanda ya tuba Allah ba zai karɓa ba. To kaga shi ma sharaɗi ne min shuruɗi tauba. Waɗannan duka sun shiga cikin sharuɗan tauba. Don haka an samu guda nawa? Aƙalla guda biyar in ka ɗauki ƙofar tuban nan A and B. In kuma ka irga su a daban-daban ya zama guda shida. Sannan in akwai haƙƙin wani kuma sai ka mayar masa, raddul mazalim, mai da haƙƙin mai haƙƙi wurinsa, shi ma iya daga cikin shuruɗin tauba. Amma da yake ba akan wannan muke magana ba, muna magana ne tuba zuwa ga Allah. Waɗannan guda biyar ko guda shida, bisa ga yadda ka ga daman irga su, sun wadatar insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi. Fa inna Allah, lalle Allah, ghafurun, in ka nemi gafararsa mai gafara ne, rahimun, kuma mai jinƙai ne ga muminai a lahira. Sau Allah sai ya kira sunayensa masu daraja na ghafur da rahim a cikin ayar. Akwai gafararsa tana jira ka in kana neman gafara, akwai jinƙansa a lahira idan kuma ka tuba zuwa gare shi, ka sadu zuwa gare shi a lahira din. Na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم، لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Aran ma aya ta 90 ɗin nan ko mun shiga ba za mu iya tafsirinta ba. Na yi tunanin ba za mu iya ba, tun da dai mun ce daman nau'in kafirai uku ne, a daidai inda muka tsaya shine na farko yanzu. Tun daga aya ta 96, a 86 da 7 da 8 da 9, waɗannan ayoyi huɗu suna magana akan category na farko ne, waɗanda suka kafurcewa Allah, suka ji wa'azi daga baya suka tuba, suka gyara, suka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta biyun kuma zai kira mana ɓangare na biyu ne, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dallun. Wannan kuma su ne walaysat at-taubatu lil ladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut. Wannan ita ce ayar da take fasara da muka kyara to akan wannan take magana, shine ɓangare na biyu din. Mafhum? Tayyib. Don haka ala ayi halin, in ana fassara maganar tuba ko Qur'ani, nasiha ta gare mu, kar ka riƙa ji kaman wani ta shafa wanda yake kafiri, wani ta shafa wanda yake ba musulmi ba, ka riƙa jin kai ya shafa. Taruwan mu a nan, mun taru ne mu ji tafsiri ba dan a ba mu labarin laifin wasu ba. Mun taru ne don mu ji laifinmu, mu gyara alaƙar mu tsakani da Allah subhanahu wataala. Shine manufar zuwa karatu. Dukkan karatun da zaka je ka zauna dan ka ji laifin wani, ka yi kabbara, ka ji daɗi, ka yi murmushi, kai ka zauna mai kallo lafiya, mai wasa lafiya, to an yaudare ka. In dai tafsiri za a maka, kai da ka zo wurin, kai ne abu na farko, mustahadaf na farko, yaya za a yi a taimake ka alaƙar ka da Allah ta yi kyau ta ɓangaren ayyukanka na alkhairi, a ƙara yawansu da ingancinsu, yawansu ka ƙara yawan ibada, inganci ikhlasin ka ya tabbata zuwa ga Allah. Ɓangare na biyu, ina ka kuskure, ka yi ƙoƙarin rage kurakuranka, don ana kusantan Allah ta ɓangaren ƙara ayyukan alkhairi ne ko ta ɓangaren rage ayyuka na banza, ko kuma yin duka biyu, a ƙara na alkhairi, na banza kuma a rage su. So da haka a ƙa'ida mu ɗauka da mu ƙur'ani yake magana, da mu yake ƙoƙarin kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Al'amarin tuba, babu a cikinmu wanda ya san yaushe ne ne ajalinsa. Kowa ya amince zai koma zuwa ga Allah. Wallahi azim, babu bala'i da ya kai rashin sanin a duniya yaushe za mu rasu. Babu jarrabawa da ta kai rashin sanin ba mu san me za mu tara a can ba. Duk fa aikin da muke yi, jarrabawa muke yi, har a yau ba wanda aka leƙa littafin aikinsa a ganin masa cewa an maka makin ka ci jarrabawar azumin jiya, babu. Tun da ka fara azumin Ramadana, babu ranar da kake da yakinin an karɓi ƙwaya ɗaya. Tun da muka fara tafsirin nan, babu ran da mala'ika ya zo ya ce mana, a ran ma Abdullahi Abba Zaria da Isa Ali Ibrahim, yau an karɓi tafsirin ku, ba taɓa gaya mana ba.
In mutum iya da imani, wannan ya ishe shi bala'i a rayuwa, ya ishe shi jarrabawa. Me ya dace mu yi? Tun da ba mu da tabbaci muna ta yin aiki, mu yi ta ƙoƙarin kyautata aikin, mu tabbatar alaƙar mu da Allah yau ya fi jiya, gobe muna fatan ya fi yau. To wannan shine idan aka gamu da Allah, sai a gamu da shi a cikin hali na aminci. Kuma ita ce manufa ta rayuwar duniya, ya zama kwanakinmu suna karewa, kusancinmu da Allah yana karuwa. Ita mutuwan nan babu wata hanya da za ka bi ka kauce mata. In imani kake da Allah, baka kai Annabi Muhammad ba sallallahu ya koma zuwa ga Allah. Idan kafirci ne, ba wanda ya kai Fir'auna, ya koma zuwa ga Allah. In dukiya ne, har yau ba a yi mai kuɗin Karuna ba, ya koma ga Allah. A zakin sahabbai, ina su Uthman bin Affan, ina su Abdurrahman bin Auf, duka sun koma zuwa ga Allah. Idan mawaka ne, masu waƙa da suka iya yabo ko aibatawa, ina irin su Mutanabbi suke, ina su Imru'ul Qais suke? Duk ba su tafi ba. Babu wata hanya da za ka kama. Idan security ne a gida, ba wanda ya kai Fir'auna. In yana bacci, iya da soja alf alf wa mi'atai alf, mutum soja ɗaya ɗaya alf alf, 1,200,000,200,000. Sojansa a gidan yana bacci mutum 1,200,000. Amma da Allah ya tashi halakar da shi, a ruwa ya shiga ya halaka, kuma suna gani ba su yanto shi ba. Mu tabbatar da cewa alakar mu da Allah shine manufar jin wa'azi. Kuma kullum a rayuwa mu tabbatar mun tuba zuwa ga Allah, shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Babu dan adam mai hankali da zai wuni ya kwanta wallahi bai gane kuskuren da yayi ba, ko babba ko ƙarami, ko da idonka, ko da jin maganarka, ko da hannunka, ko dai da wani abu ka kuskure, ko baka yi sallah kan lokaci ba, ko ka yi gulma da wani, ko ka yi bakar magana, ko wani ya salama baka amsa masa ba, ko ka muzanta wani zato. Dole sai ka samu kuskure. Gabanin kai bacci ka tuba zuwa ga Allah da waɗannan sharuɗa. Gobe sai ka tashi da safe a matsayin musulmi, bawan Allah na ƙwarai mai nagarta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.